Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 30. Hawaye ne ciko Jasara ya sako da gudu. Shi kansa jikinsa sanye ya ajiye littafin don iyakar abin da ke ciki kenan. Cikin kuka Jasara ta ce, "Wai wai Habib nan azzalimi." Jikinsa a sanye yake kallanta. Kunya ya je sanar da ita ba kowa ba ne face mai martaba. Ina ba zai iya faɗin haka ba. Tun da ya fara labarin ya so tsayawa ba dama, don haka kamar tuna kai asiri ne. Tabbas mai martaba bai kyauta ba. Ban da gani ya rubuce ba abin da zai hana ya ƙi yadda, wai mai martaba da kansa ke ƙoƙarin kashe rai kawai don cika burinsa. Zuciyarsa ce ta tuno masa da lokacin da Sara ta zo ofis ɗinsa. Tabbas ta ambaci kusan irin haka. Ya kasa saurarawa ya ji kan zancen. Yanzu ko ina yarinyar? Yana da tabbacin tana tare da ita. Ya zama dole ya binciko Sara duk inda take a duniya. Ya musu ita da dawo cikin danginta. Har yanzu Jasara bata bar kuka ba. Ganin fuskarta da hawaye shaɓe-shaɓe ya sa ya share mata yana dariya. Ki ma Jasara, abin da an taimaka mata ta koma garin su ita da yarinyar, me kuma na kuka? Girgiza kai tai, ta bani tausayi ne sosai, musamman yadda ta yadda da shi ya cuce ta, saboda tsabar zalunci irin na wasu macutan. Kowaye wannan babban azzalimi ne kuma zai tarar da abin da ya shuka a wajen Allah. Jinjina kai yana kallanta. Wasu mazan sadauki ba su da amana, amma na gode wa Allah da babu kai a cikin su. A jiya zuciya yi. Jasara, wani zubin matan ne ke janyo wa kansu. Kin ga yanzu har da a ce ta bi maganar kakanta da duk hakan bata faru ba. Iyaye ba abun wasa ba ne. Gyaɗa kanta tai. Yanzu ya za a yi kenan? Ware ido idan dama ƙarfin hali kawai yake. So yake koma gefe tunani mai ƙarfi akan hakan. Tabbas mai martaba bai kyauta ba, dole ne ya faɗa masa komai, ya kuma binciken duk inda yarinyar nan take. Ya zama dole kowa ya sani, dan ai ba shegiya bace, auren sunna suka yi. Yaƙe yayi mata, babu komai Jasara, kawai ki mata addu'a, ta yi ma yanzu tana can tana rayuwarta mai daɗi. Cikin nazari ta ce, ko Safiya ɗin ce muke kama, Allah sarki, ina ma akwai hoton yarinyar. Ko da yake tana cikin tashin hankalin nan ba da hoto, tunda ba zamanin waya ba ne da ko a nan za ta iya ɗauka. Daga mata kai, amma ta yaya anta ta samu akwatin nan? Da sauri ya ce, yawwa, kin ga abin da ya dace kenan mu tambaya. Ki binciki matan nan lalle lalle ta faɗa miki yadda aka yi. Cikin mamaki ta kalle sa, to menene shafe mu da ita da har za mu yi bincike? Da mamaki ya ce, tana buƙatar taimako Jasara. Ba ki ga yadda ta zauce ba? Ko ba ki ɗazu ɗazun nan kika ce min ya dace a taimake ta ba? Abba na fa ya so ya aure ta. Ko dan akan hakan ya dace ne wani abin. Dole kam zan bincike ta. A jiya zuciya ta yi, gaskiya kam ya dace sadauki, Allah ya ba da sa'a. Cikin murmushi ya ce amin. Kin daina kukan? Girgiza masa kai tai. Kukan ne tsaya amma dan ta ni zan ta yi. Shafa fuskar ta yi, sajenki mai kyau. Yana sane canza hirar dan gaba ɗaya hautsina shi take. Yana burge ka kenan. Daga mata kai haɗe da miƙewa cikin kuzari. Ina zuwa Jasara. Da kallon mamaki ta raka shi har ya fice daga falon. Kai tsaye haraba gidan ya tunkara, zama ya tare da zaro wayarsa daga cikin aljihu. Mai martaba ya kira, dan ya ƙudiri niyyar sai ya kira sa ya faɗa masa ina Sara da ita suke. Ya aka kuma mahaifinsa zai aure Sara, alhalin shi da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Tabbas ya san da aure amma ana barin halak don kunya. Ta daɗe tana ringin, ya ɗaga cikin muryar nan tasa ta ƙasaita. Da a ce da ni da sai ya risina, a yanzu ko da yake Allah Allah ya ji dalili, sai ya tsinci kansa da rashin jin tsoron muryar. Abba, magana nake son yi da kai mai muhimmanci. Sai da ya daɗe kafin ya bashi amsa da, ina jin ka. Dama haka yake, wato kana magana da shi yana ɗaukar lokaci kafin ya amsa. Abba, ina son tambayar ka ina ƴar Sara take. Wata gigitacciyar razana Abba da tuni ya mance da shi sarki ne. Me ya ɗinka da wannan maganar? A ina ka san Sara? Wa ya faɗa maka ina da wata ƴa? Jikin sadauki ne ya sanyi, tabbas ko ba a faɗa ba Abba ya firgita. Kuma zancen Sara gaskiya ne. Na gani ne a cikin diary ɗinta. Ina son ka faɗa min dalilin da yasa Abba na zai aure ta. Alhalin kai ne baban ƴarta, me hakan yake nufi? Wata razana ce ta ƙara fiye da ta baya. Da kyar mai martaba ya saita kansa. ‘Yar Sara ta mutu tun tana jaririya. Gaban sarki ya faɗi, haka kawai ya ji abin ya ɓata masa rai. Abba, kuma ba kai ka kashe ta ba? Yanzu idan mutane suka ji zancen nan kana ganin kai saurara don ubanka. Cikin kiɗima da tsananin mamaki sarki yake juya zancen. Don ubanka, wannan ita ce rana ta farko da hakan ta faru. Shi Abba ke zagi akan zancen da bai taka kara ya karya ba. Kada ka ƙara min zancen nan, ‘yar Sara ta mutu tuntuni. Mahaifinka kuma shi ya so ya aure ta saboda na sake ta. Allah bai yi bai mutu. Wannan magana na rufe ta sarki, ka ƙara ta yadda ita ka kuka da kanka. Mahaukaci kawai. Idan har ‘yar Sara na da rai sai ka yi min magana zan rayu da ita? Kada na ƙara ji. Dukkan zancen yana yi masa ne cikin ƙaraji da daga murya. A fusace ya kashe waya yana sauke numfashi, wani irin takaici ya ji. Ya rasa me yasa kwanan nan yake yawan mugayen mafarkai. Uwa uba jiyan nan aka turo masa da text da wata namba, wai an san sirrinsa. Har da ce masa ‘yarsa na raye bata mutu ba. Ko ya ba da miliyoyin kuɗi ko ya tona masa asiri. Me yake shirin faruwa? Zancen da ya san daga shi sai Salisu kawai suka san da shi. Ya kai asirinsa ke ƙoƙarin tonuwa. Duk da wancan ya mai masa da amsa ya tona asirin. A ganin sa da ne yake gudun abin kunya. A yanzu kam da ya san tuntuni ‘yar Sara ta mutu. Zai iya yin ƙarya da cewa sharrin mahassada ne. Amma maganar sadauki akan me yasa babansa zai auri Sara ta ɗaga masa hankali. Da kire miƙe ya shiga toilet ya saka wa kansa ruwa. Wanka yake amma jikinsa fidda gumi yake. Addu'a kawai yake akan kada asirinsa ya tono. Babban mamakin sa yadda sarki masa magana kai tsaye ba tare da shayi ko fargaba ba. Ya rasa dalilin faruwa hakan, tsoron sa ɗaya tonuwa asirinsa.
Bin waye yayi da kallo na mamakin mai martaba. Cikin sanyin jiki da matukan mamaki ya miƙe ci gaba da zirga-zirga a wajen, yana neman mafita. Ko kaɗan zuciyarsa bata yarda da zancensa ba, tabbas 'yar sarki na raye, kuma zai binciko ta ko ta wani hali. Banda abin abbakan mutane zai karɓi da jininka? Allah kaɗai ya san irin rayuwar da yarinyar take a matsayin ta na wacce ubanta ya so kashewa tun tana jaririyarta. Bayan fitar Sadauki, da sauri ta shige ɗaki har da rufe ƙofa, wayarta ta ɗauko ta kira Afnan. Nan da nan ta ɗaga cikin murna. "Afnan, ba momi wa, ina son magana da ita." Cikin mamaki Afnan ta ce, "Lafiya, Anti Zaiba?" "Ba ta kawai, zan yi miki bayani daga baya." Momi na zaune ita da 'yan biyunta tana musu wasa. Miƙo mata waya Afnan ta yi ta amsa. Jimre Zaiba ya sa ta washe baki. "A'a, kaga mutanen birnin sun." Cikin sanyin jiki Jasra ta ce, "Momi, gaskiya lokacin da Tani ta zo ta kawo min wani akwati. Har tana ce min wai zai taimaka min na san kowa ce ce ni. Momi, dan Allah ki faɗa min gaskiya, menene a cikin akwatin?" Cikin razana Momi ta ce, "Wani akwati, Zaiba? Wai kina nufin kin yarda da zancen ta? Na shiga uku ne Asabe. Me yake nufi, Zaiba? Wallahi ya ƙara min maganar nan, Allah ya isa tsakanina da ke." Rintsa ido Jasra ta fashe da kuka. Ita yau Momi ke Allah isa daga tambaya? Kuka take, ita ma Momi kuka take, tana ƙara nana ta Allah ya isa. Afnan ce ta amshi wayar ta kashe. Cikin sauri Momi ta shaƙo Afnan. "Dan abu kazar ubanki, me ta ce miki?" Da kakari Afnan ta ce, "Wallahi ban san akan me kuke magana ba, ki sake ni, Momi." Sakin da ta ci gaba da kukan da surutai wanda ya ɗore wa Afnan kai. Rarrashin ta tawi tana bata baki akan ta yi haƙuri kada ciwon ta ya tashi. Sai dare Momi ta saki, amma fa zazzaɓi ya rufe ta. Lallabawa Afnan ta fice ta danna wa Jisar flashing. Bata jima bata kira ta, muryar ta a dashe. "Jisar, wai akan me kuke magana da Momi? Ni fa gaskiya al'amuran tana ɗaure min kai. Anya ko ba ta ɓoye wani abu?" Kwashe komai ta faɗa mata. Salati Afnan ta ce, "Biri yayi kama da mutum, Zaiba. Kwantar da hankalinki, yanzu nan zan je gidan Anti Tani na gani. Su faɗa mana abin da suke ɓoyewa." Directly ta wuce tana tafi tana mamakin wannan al'amari. Ko afin ba zai yiwu ba. Ita dai ta san tabbas Momi ce uwar Anti Zaiba. Kamar yadda ita ma Zaiban ta yarda da haka. Sai dai babban abin takaicin sanin me suke ɓoyewa ita da Anti Tani. Ta yi matuƙar mamaki da ta je gidan aka ce mata ta tashi. Wai Tani ta tashi ba tare da sun sani ba. Asali kuma babu mai namba wayar ta sai wata tsohuwar mata. Da sauri ta je wajen matar, labarin da matar ta bata ya ɗore mata kai. Wai Anti Tani ta koma ƙauye ba ta da lafiya. Ita buƙatar ta lamba wayar, bayan ta amsa ta fito. Tun akan hanya take kiran waya a kashe har ta zo gida. Cikin rashin jin daɗi ta kira Zaiba ta sanar da ita. Suka yi jimami suka haƙura. Amma tabbas Afnan ta ce sai ta je ƙauyen in ta samu dama. Amma ba yanzu ba saboda kada Momi ta gane. Tun da ya bar Sokoto ba iya arewa ya zauna ba, can kudu ya nufa. Bai wani sha wahala ba dan da kuɗaɗe masu yawa a hannunsa. A wata unguwa ya sauka wajen Hausawa mu da ba su fi mutum 20 ba. Wai kuma kaf garin nan ne kaɗai yake da yawan Hausawa. Don haka ƙaramin masallaci gare su wanda bai fi shago ba. Kama shago ya fara sana'a sayar da kayan wuta. Ba laifi, sai dai yana ganin ƙabilanci sosai. Bai damu ba dan shi zaman shi a nan ya fi masa fiye da rayuwar gidansu. Haka kawai ransa baya ƙaunar zaman gidan. Ko gidan ya tuna sai ya ji ransa na suya. Tun da ya kama shagon, wani mai cutar taɓa taɓi ke manne da shi. ‘Yan unguwar sun ce Bahaushe ne dan kana ganin sa zaka ga hakan. Duk da fuskarsa cike take da wani sharɓeɓen yanka ga uban kasin ba. San mahaukacin nan baya fara'a, baya magana. Abu ɗaya yake shine share masallacin da suke sallah da kuma ƙofar shagon Sufi da yake. Ko da Sufi ya je baya amfani da sunan shi sai na ‘yar ayi. Dan gani yake kiransa da wancan sunan zai iya sa ya tuna gida. Mani shine sunan mahaukacin nan dan sun ce sunansa Usman. Tun Sufi na korarsa har ya hakura ya ƙyale shi, uwa uba har abinci yake sayo Manu. Da ya fahimci baya cutarwa ko kaɗan sai ya fara tausayinsa. Hakan yasa ya sai masa kaya, ya bashi sabulu da soso yayi wanka. Wannan dalili yasa suka ɗinke duk da baya magana. Hausawan da suke tare sun ji daɗin taimakon da Sufi yi wa wannan bawan Allah. Har ta kai ta kawo limamin da ke jan sallah ya fara jan Sufi a jiki. Yana yawan yi masa wa'azi da hannunka mai sanda akan yadda yake gudanar da al'amuransa irin na mata. Ba laifi yana sauraron sa, dan dama Sufi yana ɗan jin ba daɗi akan yanayinsa. Sanin ba shi da yadda zai yi sa ya watsar da abin, a ganin sa cutarsa ba ta magani ba ce face ido. Addu'o'i ya bashi tare da nuna masa muhimmancin yin addu'a da kuma yaƙini da sawa a rai akan Allah mai yin yadda ya so ne a lokacin da ya so. Ba ƙaramin tawaya ba ne samun namiji da abubuwan mata, duk da Allah baya yanda baya yi akan nuna girmansa da kuma ikonsa. Sai dai addu'a maganin komai ce. Tabbas Sufi yanzu ya fara tunanin ya za a iya koma cikakken mutum namiji kamar kowa. Dalilin hakan ya sa malamin nan taimaka masa da bashi ruwan rubutu kala-kala, wanda babu shirka sai tsantsan ayoyin Alkur'ani da magungunan da musulunci suka yarda da su. Yana tafiya da surutai kamar wani mahaukaci. "Asabe, wace irin mace ce? Ki raba ni da kowa, wallahi na gaji da ke, na gaji da halinki." Tun daga nesa Ado ya gansa, ya yi niyyar share sai ya kasa, saboda kayan jikinsa kawai ya kalla ya ji kwalla na ƙoƙarin zubo masa. Babansu ne, bawan Allah da ko ada da bashi da shi amma yana da sanyin ado. Cikin sauri ya sha gabansa haɗe da kiran sunansa cikin kota mutu ko ta rai. Da sauri baba ya tsaya yana kallon Adam. "Ado, kana nan kai da uwarka da ƴan uwanka kuka guje ni?" Cikin mamaki Ado ya ce, "Baba, ya za a yi mu guje ka? Kai ne fa. Ina Laura take? Yanzu saboda Allah sai ku guje wa gani na? Gaskiya na yi nadama. San bai kamata na kore ku ba. Wallahi Ado, har yau na rasa me yasa zai ba ta kama da cutar nan. Abin da na manta shine Allah ne ya dora mata ba wani bawa ba. Ni na san mahaifiyarku ba za ta aikata hakan ba, amma ba da yadda zan yi, dan Allah ku yi haƙuri." Cikin murna Ado ya ce, "Baba, ai ba komai, ka zo mu je inda muke can tsallake ne." Jimiya yana kallon Ado, "Kana ganin Laura za ta kalle ni da idan rahama?" Girgiza kai Ado ya cike da farin ciki. "Me zai hana baba? Mu fa dama kullum addu'a mu ita ce Allah ya saka dawo gare mu." Shikenan Ado, mu je.
Suna tafa baba na bashi labarin babbar asarar da ya na auren Asabe. Daɗinsa kawai na haifa masa 'ya'ya da ta yi waɗanda san ba su yi halinta ba, musamman zai ba. Kaga fa har yau Sufi bai dawo min ba, tun daga rashin hankalin da uwarsa ta yi. Ni na zama sai ka ce mutum mutumi, sai yanda aka yi da ni. Kamar ni namiji da ni a ce Asabe ke jan ragamar rayuwata? Wannan wace irin taɓewa ce haka? Shi dai a doransa tas, a haka suka ƙarasa gida. Har ciki baba ya shigo, inda na zaune tana cin abinci, ganin waye yasa ta miƙe ranta na suya. Me ka zo da shi kuma, Malam Bello? Girgiza mata kai, haƙuri na zo baki da mu, wallahi haƙuri na zo baki dan Allah Laure. Dakata, ni a takarda ta nake jira ko ka ji sammaci daga alƙali. Me ake da kai? Wallahi Allah ne kaɗai zai saka min haƙina da ka ɗauka kai da makiran matarka. Dafe kansa da hannu bibbiyu yana juya zancen cikin tashin hankali. Samirinsa bai firgita ta ba, sai ma ƙara kular da ita da yayi. Banda kana ɗan adam har kana da idan da zaka kalle ni ka furta Laure? Ka fita ko ne maka tawo tijara a gaban yayanka. Duk da hakan ba wani kayan gabas ba ne, saboda haka matarka take maka. Aure na da kai ya ƙare. Wata dariya yayi mai cike da kunci ya girgiza kai. Baby da Sagira har sun fara hawaye. Kuna kallo ko? Ya kalli dukkan ƴaƴan da suke zagaye da su. Idan suna kallo iyayena ne su, su ma ba a gaban su kai min taka tijarar ba. A gaban su ka kore ni har su da kasan ba su da gidan da ya wuce wannan. Haka aka je wajen ka neman auren yarka don tonon asiri ka ce ba ruwanka. Wallahi ganin fuskar ka bashi da maraba da ganin garsami man katan zaki. Ka tafi kawai. Lauri, ki fitar da dukkan kuncin da ke tattare a cikin ranki. Na sani kina haƙuri sosai. Barin wannan kuncin da maganganun nan a cikin ranki zai iya haifar da komai. Kawai ki cire su. Ni zan jure amma mun da saki. Wallahi wallahi babu mahalukin alƙalin da zai raba aure na da ki, tunda ba shi ya daura ba. Cikin hasala ta ce, akwai shi Bello. Dariya take ci cije leɓe, waye shi? Sai da ta galla masa harara. Allah. Sun kai da kai bai ce komai ba. Wallahi Laura na sani amma ki yi haƙuri, kaddara ce mummuna. Eh, a yanzu ka san da kaddarar? Ni ba ita bace kenan kake ƙoƙarin ka ce komai. Girgiza kai ke ma ita ce Laure, ki daina daga murya ko banza ni wanki ne, saboda kin san dai ke kanwata ce. Wai duk ada da ka tashi min tsiyar mantawa kai da hakan? Ka san ni kanwata ka ce ka kore ni a wajen da bani da kowa sai kai sai Allah da ƴaƴana? Zubewa ya a wajen dan kafarsa ta kasa riƙe jikinsa. Lalle yayi kuskure sosai, tabbas ya aikata kuskure. Laure ta cancanci barinta ta amayar da dattin cikinta. Da sauri Ado ya bashi kujera, wata uwa harara inda ta yi wa Adam. Kai Ado, dan iskanci wato tausayin sa kake ji ko? Girgiza mata kai, dukkan kuma na firci ne ashe. Takaici ne yasa ta rufe su da faɗa har tana ikirarin su tafi su ubansu. Ita kan ba shegin da zai sa ta barin gidan nan. Haka ta shige ɗaki, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Tana shiga ɗakin ta suka yi wajen uban, kallon sa yake jikinsa na karkarwa. Na zalunce ta, na yadda kuma ta rama ta kowace fuska inda za ta ji sauƙi. Kuma ku yi haƙuri ban san yadda zan yi ba. Cikin tsananin tausayinsa suka girgiza kai, ba komai baba. Sama sama suka gaisa ya tambaye su ummi, suka ce tana gidan mijinta. Shiru ina jin wata irin tabewa. A ce yarsa ta cikinsa ita ce ki daura mata aure kawai saboda banzan tunaninsa. A nan gidan yayi sallar magariba. Fir'in da ta tubure akan sai ya fice. Dama ya zauna ne ko za ta sauko. Ya fahimci inda ta ɗau zafi da yawa. Dole ta sa ya tafi ransa kamar ana babbaka. Momi, so nake je bikin gidan su Yasmin. Kin san masu kuɗi ne za a yi kata'i. Tabe baki dai, ke ma ƴan masu kuɗi ce ai, tunda antin kina auren ɗan sarki. Ni wallahi mamaki na har yau sun kasa sai mana gida ko mota. Suna kallo dai an da muke a unguwar talakawa. Anya ko sun kyauta? Cike da mamaki Afnan ke kallanta tana taɓe baki. Momi, kin san me kika ce kuwa? Wai ba sa kyauta. Kin manta kuɗaɗen da suka biya wa anti zai ba kuka je har ƙasar Indiya? Haba momi. Ƙara taɓe baki dai bayan ta yi mutsa fuska. Ko ma me wallahi in mammako ne. Haba mutane sai ka ce ba su da shi. Tsakani da Allah kalli gidanmu, jibi can, kalli nan duk taɓo ne, ko shegen simintin nan babu, amma sun kasa yin ƙurisa a gaza. Ni bari ma shege yarinyar nan na tambaye ta, anya tana wa mijinta magana akan mu ma kuwa? To ko shege shinkafar na gwamnati ban ga aikin ta ba. Asali ma ko bucika banda shashashe 30,000 da ta bani. Har ga Allah Afnan kasa jurewa ta yi. Mummy, neman kuɗi muka kai ta? Ƙwarai da gaske, ke don ubanki zan ce na kai ki neman kuɗi ne? Ba ki ga zai ban ba ne? Mace ce ita, don ƙofari ta miji zai iya bata kyauta aikin hajji ta baiwa uwarta. So ko yarinyar nan ta kasa aikata abin da ya dace. Wallahi laifina ne da ban sata a class na koya mata yadda ake cin kuɗin namiji ba. A wajena namiji ba komai ba ne sai dan tofi, dan daras, sai yanda na yi da shi. Ai kuwa banda mazan yanzu, ko za a mallake kowa sadauki a dare yake. Sadaukin banza, duk da na yi alfaharin aurensa da ‘yata ta wani fannin zai sa ni cizon yatsa. To banda iya shege a ce kuɗin ka na daga cikin aljihu sai ka ce tsala? Matsolan kawai, wai ke menene abin mamaki? Ba ki ga ubanki sai abin da na ce ba? Ko ba a gaban ki nan na kori kishiyata ba? To zaman gidan miji tamkar zaman gidan karuwai ne. In kin iya sanabe da kisa ki naɗe miji a jikinki tamkar lafaya. Kama baki Afnan ta cike da mamaki. Wai mumi, kina nufin da hankalin kika sa aka kori inna? Kinan ba ita ta zai ba asiri ba? Wallahi Afnan har yau na kasa gane menene asalin ciwon zai ba. Amma tabbas inna ta daɗe tana min asiri a rayuwa. Ko yayin ki Sufi ma ita ta sa na haife shi a haka. Haka ma guduwarsa. Wai ina son tabbatar miki da ni din shegiyar kaina ce. Haba dan Allah mumi, wai wannan zancen kuma ke ba shegiya bace. Duka ta kai mata, ke ba wannan nake nufi ba. Na riga na ci burin ƴaƴana ba mai zama bora a gidan miji. Ba za ta ce komai ba sai miƙewa da ta yi. Zan ɗau wankan jan magana mumi, so nake ne ke cire ni a wajen dinan nan. Dariya mumi tai tana son hakan. Afnan da kin kyauta kuwa. Watsa ruwa ta fito cikin shirin ta fes da mamaki mumi ta ce, "Wai ba sai yamma ba, na ga yanzu ma 10 ta safe ta yi." Murmushi Afnan ta yi. Mumi, dina ai ba lalle sai dare ba, har da safe ma ana yi. To dan Allah tsare kima Afnan, a kama mutunci.
Kin san madara ne shi, in ya zube ƙasa ka rasa shi har abada. Insha Allah momi. Ta fice, a bakin titi ta tsayar da mai adaidaita ya kai ta tasha. Daga nan ta hau motar garin Yar Koje, duk da sun ce a bakin titin garin da yi za su sauke ta. A nan za ta hau mashin ya shigar da ita. Ba su jima ba suka iso, ta sauka ta hau mashin ya kai ta can garin. A nan ne ta sha wahalar tafiya don sai da ta gaji sosai sannan suka shigo wata karkara. Lalle dole momi ko da wasa ta ki zuwa garin, dan mutanen garin sakin baki suka yi garala suna kallanta. Ga sunan birjik amma 'yan ƙauye ne taɓis. Da tambaya ta sami gidanta ne, dan tana faɗin sunanta da gudu aka samu matasan da suka kai ta har gidan. Abin mamaki, idan ka ɗauke masallacin Juma'a da yake da fenti da siminti, sai gidan da Tani take. Ko da ta shiga tas ta gan shi, ba ƙaramin mamaki Tani ta ba ganin Afnan. Cikin dariya suka gaisa. Nan Afnan ta roƙe ta akan ta gaya mata gaskiyar me suke ɓoyewa. Ta so ta ki faɗa mata, sanin ta yi rabin aiki tunda ta kai wa Jasar hoton uwarta. A jiya zuciya ta ce, "Afnan, wato tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin halitta irin uwarku ba. Kin ga garin nan, anan aka haife ta har ta auri Ila mai jakai. Gaskiya Asabe ta sha wahala, dan marainiya ce ba uwa ba uba. Dangi kuma suka yi watsi da al'amuranta saboda babu. A haka nan mahaifinta ya aura mata Ila mai jakai, matansa uku da tarin 'ya'ya. Tunda ta aure mutumin nan ba zaman lafiya, dan kishi suke akan ta saboda ya ɗauki tsananin so ya ɗora mata. Ko kaɗan Asabe ba ta son Ila. Bashin da ƙanin babanta ya ci ne ya sa ya bashi ita dan ya yafe masa. Asabe ta haifi yara biyu da shi, mace da namiji, daga nan ta haɗu da larurar wari, wato duk inda ta shiga sai kowa ya ji tana ɗoyi. Hakan ta sa miji ya tsane ta ya sake ta. Haka ma mutane suka tsane ta. Ni kuma tun asali an kai ni birni aikatau. Amma dama Asabe ƙawata ce. A nan na samu labarin wai ana zargin kishiyoyinta ne suka yi mata asiri. Wata ƙawarmu ce ta kai mu wajen malamai muka samu aka karya sihirin. Na yi mata hanya muka bar garin muka dawo birni. A nan muka samu aiki a gidan sanata. Tunda Asabe ta bar garin hayo bata ƙara dawo masa ba. Asali ko maganar garin kika yi mata hankalinta tashi yake. Samsam ta manta 'ya'yanta ko maganar su ba ta yi, amma ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora wacce ba ta ta ba. Bayan mun dawo birni, Asabe kullum cikin faɗa da mutane. Yau ta ce wani baya ƙaunata, gobe ta ce wance ba ta santa. Ko gidan aikin da muke kullum cikin raba raini. Dama can masifaffiya ce. Larurarta da halin da ta shiga take kallon kowa a makiyinta, kowa zai iya cutar ta. Kuma tun daga lokacin ta mai da larurarta daga mutum take ba daga Allah ba, saboda tsabar rashin tawakkali. Na iya bakin ƙoƙari na akan ta gane, ta ki, to ya zan yi? A haka ta aure mahaifinku, tunda ta shigo take faɗa da Laurawai ta yi mata asiri, ga gantalin masifa a cikin uwarku. Ban sanya aka yi ba ta san mutane, sai dai kawai na ji ta a wancan wajen, gobe na ji labarin ta je wajen boka ko malami. Aikin kenan. Wannan halin yasa suke yawan faɗa da babanku. Gashi yana son ta sosai, bakin halinta ne bai so. Ta haifi Sufi, ta ce Laura ta sa ta haihuwar ɗan Daudu. Alhali tun tana da ciki wata 2 take bin malamai akan su bata maganin da za ta haifi namiji, saboda wai Laura na hura mata hancin babban ɗanta namiji ne. Ita bata ga laifinta ba. Ranar da ta tafi yawon tana da cikin wata 9, sai da ta kai bayan isha'i ta dawo. Yayi mata magana ta yi kansa, dama ta shanye shi. Hakan ta sa suka yi rigima kaca-kaca. Washe gari da sassafe ta zo gidana, in zo mu je wajen bokan Laura ta yi mata jifa. Ba a saraina ba, raban zai ba. Ga tsohon ciki muna tafi tana da dafan naƙuda. A nan boka ya ce kaddara na bibiyar ta. Ya bata magani, fitan mu ɗakin kenan ta haihu a nan cikin gidan. Tana haihuwa ɗan ya mutu. Kuka take ni da ita, saboda ba mu san abin da zai faru ba muddin Malam Bello ya sani. Haka muka taho cikin tashin hankali. Akan hanya muka tadda mota ta yi hatsari. A gaban idan mu mota ta tuntsira. Direban da mata ciki duk ba sa motsi, sai zai ba da take ta kuka sosai. Jin kukan jinjira har mu wuce na dawo da sauri na kusa na ɗauko ta. Tana kuka sosai kamar ta shiɗe. Sororo muka yi ni da Asabe. Miƙa mata ‘yan ne ta amsa. Da sauri ta kunce mataccen ɗanta ta bani muka ajiye. An mun yi gaba Asabe ta dawo da sauri ta ɗauki wani ƙaramin akwati, ta zaci kuɗi ne, saboda mun gama ta ciki baturiya ce. A haka muka gudu cikin sauri, a nan kuma mutane suka kawo musu ɗauki, kasancewa wajen ba wajen mutane ba ne. Bayan mun dawo na cewa Asabe ga ‘yanan ta samu, Allah ya rufa mata asiri. Zai ba ‘yar Asabe ba ce, tun akan hanya ta buɗe akwatin ta ga hotuna ne da littafai. Ta so wullar da shi na amsa akan zanyar. Asabe ta riƙe zai ba gam dan santa take sosai, sai dai ba yadda za a yi kamar da ɗan wani naka. Yarinyar nan ba ‘yar Hausawa ba ce, ‘yar Turawa ce. Banjin haƙƙin uwar yarinyar nan zai ba mu. Kin gani har yau kuma Saudiya ya gagare ni, ƙarshe ma garin mu na dawo. Haka ga uwarki can Sufi ya gudu ya batta. Kuka sosai Afnan take tana jijjiga kanta. Bata taɓa jin abu mai ɗaga hankali irin wannan ba. Da kyar ta ni ta lallashe ta. Kasa cin komai ta yi, ta ce ta ni ta kai ta daga ‘yan uwanta. Ta so ta ki zuwa, sai ta tashi akan ko sun je ba za ta ce ita ‘yar Asabe ba ce, dan su ma ‘ya'yan ko sunan uwar ba sa son ji. Haka suka je ta ga babban ya zama magidanci, shi ba wani babba ba, amma wahala ta sa ya koma tsoho har da ‘ya'ya. Haka bibi masa ma tana cikin wahala ga ‘ya'ya. Kuka sosai Afnan take tana jin haushin momi a ranta. Har wajen da Afnan za ta hau mashin ta rakota. Afnan, mahaifiyarki fa wahalar duniya ce ta sa ta zama wata iri, amma da mutuniyar kirki ce. A yanda na ji labari an ce kishiyoyinta ne suka yi mata farraƙu da 'ya'yanta. Cikin kuka Afnan ta girgiza kai, ba wani farraƙu anti, kawai ita ta san me yasa ta bar jininta cikin wahala, kawai dan ba ta son ƙauye. Da kuka ta bar garin, tun tana kan hanya momi ke kiran wayarta a wayan makota, tana danna mata ashar wai ta yi dare, har ta gaji ta kashe wayar, don mugun haushin momin take ji. Wai zai ba 'yar momi bace. Gaban ta ya faɗi ta sake fashewa da kuka. Ya babansu zai ji? Me babansu zai aikata in ya ji wannan babbar katobarar da momi ta yi? Sai wajen 10:30 na dare ta sauka. A daidaita ta samu ya kai ta har gida ta biya shi. Maimakon ta shiga gida ta zauna a nan ƙofar gidan tana ta kuka sosai. Wannan masifa ne da tonon asiri ke bibiyar su. Ai ko iya makota kawai sun isa buga labarinsu a jarida. Balle ita kanta zai banta san ba momi bace uwarta. Ashe inna bata da laifin komai. Ashe momi ita ce ummul aba'isin guduwar Sufi.
Shi kansa sufan ko da yana nan ji wannan masifa bata san wani irin abu zai yi ba. Anya ba za ta tsere ta ban mumin nan ba kuwa? Allah sarki zai ba. Shi yasa kwata-kwata kalar ta ba kalar in gidan bace. Duk da tare suka tashi, sai Allah ya zuba mata biyayya da taka tsantsan har ma da tarbiyya. Me yasa mummy ke son zai ba fiye da kima? Kuka take sosai. Baba ne ya fito ransa a ɓace akan daren da Afnan ta yi. Ganin tana wani irin kuka yasa ya sunkuya, jikinsa na karkarwa. Ke, menene? Cikin kuka ta kama hannun baba suka matsa can ƙofar gida ta ce. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.